أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sai mu haɗu mu albarka. Allah shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu da gama mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kube da rahma da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da mai dasa, ya sa aljanna fi su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Baqara, ma'aji cikin wannan sura mai albarka, aya ta 260 daidai. Da izinin mai duka a ta'ala, a yau za mu tashi aya ta 261, zama na 53. Allah ya taimake mu. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala a karatunmu da ya gabata ya ba mu labari kissa guda biyu waɗanda ke dabbata mana ƙarfin ikon Allah ta'ala akan komai na ikon ta sayarwa bayan an mutu. So Ubangiji ta'ala ya ke ba mu misali Game da mai ci da dukiya ta dan Allah kuma ga hanyar Allah inda Allah ka son a ciyar. Ya sani Ubangiji ta'ala bai bar dukiya ta je a banza ba. Allah zai lullunka mai wannan abin da ya bayar linkin balunki domin iske abu ne a wajen Allah. Allah ka ba mu ikon yi donka. Allah ya ce masalan ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda ke ciyar da dukiyarsu ga wuraren da Allah ke son a ciyar dan Allah. Idan ka bayar da kaɗan za ka gani da yawa, ka masali habbatin ambatat sab'a sanabil. Misalin wannan linkin ka a wajen ciyarwar da za ka yi kamar kai ne ka shuka ƙwaya ɗaya ta abinci, kuma wannan ƙwaya ta fito su ta ‘ya'ya zangarniya bakwai, kuma kowace zangarniya fi kullu sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya tana ɗauke da ƙwaya 100. Kaga an lunka ma ɗaya har zuwa 700. Wallahu yudha'if, Allah yana lullunkawa liman ya sha ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim.
أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah tabaraka wa ta'ala yana misalta mana waɗanda ke ciyarwa, sai Allah ce a wajen Allah adda yalwan baiwa kuma masani na ga masu ciyarwa a donsa. Hadha hasan azimi min Allah li ibadihi ala infaqi amwalahum fi sabilihi. Wannan wata zabararwa ta mai girma ga bayan Allah da Allah yake yi domin ciyar da dukiyarsu dan Allah a hakan Allah. Wa huwa dariqihi al-mawsula ilaihi, shine mai ci da dukiya zuwa ga hanyar Allah, mai sadar da bawa zuwa ga Allah. Fa yadkhulu fi haza, wannan ciyarwa ta shiga infaqihi fi tarqiyatil ulumul nafi'a, ciyar da dukiyarka dan zaburar da ilima masu amfani. Ka ɗauki nauyin yaro yayi karatu ya san addinin Allah, ko yayi likita, ko yayi medicine, ko yayi kowace irin tsiya da za yi don amfanar da al'umma. Balle wanda ya ciyar da dukiya ta yi ga ɗaukar wani bawan Allah ya san addinin Allah. Irin wannan dukiya da ake kashewa ga sashen ilimi da yawan mummunan nan ga ba mu ɗauki cewa wata sadakatar jariya ta muka yi ba. Idan ka ji an ce ya ɗauki nauyin yaro ya kai shi waje, kai ko a abin nan local ɗin mi suka ce mata makarantun ne ta gwamnati, ka ji yana ɗaukar nauyin yaro, to galibi ko dai ɗa ne ko ɗan ɗan uwa ne. Baka san ba abin da ya baka tarun lada da ɗimbi mai yawa ba kamar ka ɗauki nauyin wani bawan Allah ya san addinin Allah da kaya, ko dai ka karanta da shiya, ko ka bayar da dukiyarka ga ya ya san wannan addinin Allah dukiyarka. To wannan ya shige dukan ciyar da dukiya a fagen samar da ilima masu amfani ga al'umma na addini da wanda ke taimakawa al'umma. Wa fi isti'dad lil jihadi fi sabilihi, haka da ciyar da dukiya domin tanadi ga yin jihadi don Allah. Ya babban jihadin da a gare mu shine wannan karantarwa da wa'azi da gargaɗi a shiga saƙo da loko don a kiri mutane ga addinin Allah, ko kuma in suna ciki a ƙara fahimtar da su san menene addinin su. Wa fi tahjizil mujahidina wa tahjizihim, da kuma wa masu yin jihadi tanadi. Yau wannan jihadin ka ɗauki nauyin wasu malamai don karantar da addinin Allah, ko su je su yi wa'azi suna karantar da addinin a kusa ko a nesa, da ba su abin da za su ci da za su guzuri, duka yana cikin wannan fiye cisuwa don Allah.
Wa fi jami'il mashari'il khairiyya, wanda ya cika ya game ga dukkan wata ɓangare na alheri annafi alil muslimina, wanda ka taimakawa da amfani ga musulmi. Wa yali zalika, cikin abin da ke biya, infaqu alal muhtajina, ciyarwa ga mabukata. Cikin hikimar Allah da dai Allah ya tsara duniya haka kuma ya so, sai ya baka dukiya, kai baka san inda zaka aje ta ba. Ga wani can abin da ma za ya ci ne ya baye shi, na ci ɗaya rana kullum wahalci aka yi. Ashe wannan ka sani an baka wata dama ce, in ka yi aiki da ita ka amfana a duniyarka da lahirarka. To waɗannan mabukata suna da buƙata ka ciyar da dukiya gare su, na tallafa musu ga rayuwar su, rayuwa cikin tsafta da sauƙi. Wal fuqara, da talakawan gari waɗanda ba haraka yi, ko an yi kullum budar ba ta wuce ta yau ba, kuma suna nasu ƙoƙari. Wal masakin, da miskinai. Faqada yajtami'ul amrani, wannan abin ya haɗu daga bana buƙata abubuwa guda biyu. Fa yakunu fi infaqati daf'il hajati, ka ciyar don tunkuɗe buƙatu ga bayan Allah da ada buƙata, ka tunkuɗe musu wannan buƙata tasu. Yana da buƙatar abinci, ka bashi wannan abinci. Yana da buƙatar gida, ka gina masa gida. Shina da buƙatar ruwa, ka kawo masa ruwa. Suna buƙatar hanya, a kawo masa hanya. Suna buƙatar dukkan abin da an buƙata ga wuri, a tabbatar da duke ka basuwa don wannan abin ya amfani al'umma. Wa i'anatu alal khairi wa ta'at, da taimakawa ga wuraren alheri da da'ar Allah, irin makarantun ne da masallatai da wuraren da ake karantar da addinin Allah, ka ba da taka gudunmuwa don wannan abin ya ci gaba, kuma ka karfar da masu wannan aiki. Fa hadhihi nafaqatul mudha'afa, ita wannan ciyarwa ita ce ciyarwa mai lullunkawa, lunkin balinki. Wa hadhihi mudha'afatu bi 700, ana lullunka ma da linki 700. Idan azafan kathira min zalika, Allah yana iya lullunkawa hiye ma da 700 din. Dai haka na sai Allah ce wali hadha qala, Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana lullunkawa ga wanda ya so. Kana mamaki wake irin ga abu linkin ga abu ka ba da ɗaya a baka 700, abin ha duka yawan mu. Sai Allah ce wallahu wasi'un. Me haka Allah ne mai yalwanta ta baiwa, abin na nan aje. Wa zalika bi habsi ma yaqumu bil qalbi al munfiqin. Amma ita wannan linkin nan sama da 700 zuwa 700, abin da yi yana da gwargwadon zuciyar wanda ke ciyarwa din, yaya ya ciyar, ƙarfin ihlasinsa da imaninsa. Min al-imani wa ikhlasu tam, ya zan zuciya ce tana da imani na gari da kuma kyakkyawan ikhlasi tsakanin shi da Allah. Wa fi tara samaratin nafaqatihi wa naf'iha, a cikin amfanin wannan ciyarwa da za shi da kuma amfanin da za shi da wannan ciyarwa, fa innal ba'd turuq al khairati yatarattabu ala infaqi fiha manafi'il musliyatan. Haƙiƙa wa'annan hanyoyi na alheri ya tattaru ga dukkan hanyoyi na amfani na al'umma da za su amfani, wa masalihal mutanawwi'a, da kuma hanyoyi na amfani maslahar al'umma. Dukkan wata maslaha da za ta taimaki al'umma ko za ta taimaki wani rayuwa ta inganta, to ana buƙata ka ciyar da dukiyarka, Allah zai lullunka ma. Fa kana jaza'u min jinsil amal, sai Allah ya biya ka sakayyar irin yadda kai faranta ma wani rai, shi ko Allah ya saka ma ya faranta maka rai da aka buƙata farin rai. Allah ka faranta mana ramu. Bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi kira da faɗakarwa da zaburawa ga masu imani domin ciyarwa don Allah, sai Allah ya ce ga irin abin da ake buƙata ga wannan ciyarwa: allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Su wayanda adda wannan lunkin balunki su ne masu ciyarwa dan Allah, ba dan ayaba ba, ba dan ka yi godiya ba, ba dan buɗan mukami ba, ba dan in ya hito takara ba a ce yayi, ba in ya tashi takarar kansila ko dan majalisa ba ya ɗora jera ta ayyukan da ya yi, na yi rijiya kaza, na yi bohol kaza, na yi kaza. Wannan kaga shi dama kamfe na ya ciyar don haka yi. A waɗanda ke ciyarwa don Allah, bayan sun ciyar kuma, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, ba su ciyowa biyowa bayan ciyarwa da suka yi da gori ko kasanta na abin da za su aikatawa na magana ko aiki ga suka ci suwa. Lahum ajruhum inda rabbihim, wa'annan suna da sakamakon lada a wajen ubangijinsu.
Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce ba su da tsoro ga inda suka fuskanta, kuma ba su da bakin ciki ga abin sun ka bari bayan su. Thumma aidan zakara sawaban akharina lil munfiqina amwalahum fi sabilillah. Sannan Allah ta'ala yake gaya muna sakayyar wa'anda ke cire dukiyarsu saboda Allah. Annafaqatu sadiqa, sun ciyar ciyarwa ta gaskiyar niyya, mustawfiyatun, wadda ta cika, li shara'iduha, ga dukkan sharuɗin da aka buƙata ga ciyarwa. Almunfiqiya wa mawani'iha, almunfiyatul mawani'iha, wadda ka kore abin da an ka hana. Fala yatbi'una min fiqul alaihi mannan minhum alaihi, ba su cibiyar wanda suke ciyarwa da wani gori a kai ne, ni za ka kaza ko shekaran jiya ba kaza ka ce kai min kaza, ka rusa aikin ka. Wa adadin lin na'ami, da ƙirga ma ni'imomi, wa azalla wa aziyatul lahu, kuma babu cutarwa ga wanda suka ciyar, qauliya aw fi'liya, babu cutarwa ta magana ko cutarwa ta aiki, a'a, suna ciyarwa kawai dan Allah. Fa ha'ula'i lahum ajruhum inda rabbihim. Allah waɗannan mala ya ce suna da sakayyar ladansu a wajen ubangijinsu, bi hasbi ma ya'maluhu minhum, gwargwadon abin suka aikata ga wannan aiki, wa bi hasbi nafaqatihim wa naf'iha, kuma gwargwadon ciyarwa su da amfanin ciyarwar. Domin wanda ka buƙata hiye da ka basa, mai buƙata tsananin buƙata yana da bambancin da wanda yana da buƙata ba tsanani ba. A gwargwadon inda ka ciyar, inda ya buƙata kuma nan ka bayar, to ka hai wanda buƙata akwai ta bata kai tsanani ƙwarai ba. Wa bi fadlihi allazi la yunaluhu, da kun falalar da abin da bawa ke samu ga wannan, wala tasilu ilahi, da wanda bai samuwa da zuwa saduwa da ita sai da wannan hanya as-sadiqatihi, da gaskiyar niyyarsa. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a kansu kuma su da bakin ciki. Fanafa anhu al-makruhu al-madi, Allah ya kore musu dukkan abin da ya abba a su so ga rayuwarsu inda ya bin nafil hazani, kada su ji bakin ciki. Abin da ya wuce ba su samu ba, kada su damu. Allah ya musu komi wanda ba su da bakin ciki. Wal mustaqbil, kuma nan gaba kada tsoro sha musu kai. Bin nafil khawfi alaihim, Allah ya kore tsoro a gunsu, ba su da tsoro domin Allah ya yi musu abin da ka kore musu tsoro. Faqad hasala lahum mahbub, sun sami dukkan abin da bawa ke buƙata. Wanda fa'a anhum makaruhu, kuma an tunkuɗe musu dukkan abin tsoro. Allah kai mana wannan gata. Allah ya ce:
قول معروف ومغفرة خير من صدقة، ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma masu imani cikin wannan ciyar da za su yi. Idan za ka ciyar kuma ka faɗi kyakkyawar kalmomi a wajen rayuwarka, ko kana da abin ciyarwa ko ba ka da abin ciyarwa. Domin wanda ya ciyar amma mummunan abubuwa suka biyo baya, wanda ya magana ta gari ta shi kyakkyawan sakamako a wajen Allah. Allah ci qaulil ma'rufin, ku faɗi magana sananna a shari'a, wa magafiratun, da neman gafara da maganganu na neman gafara na kirki na gari, khairun min sadaqatin yatabahu al'adha, ita ce mafi alkhairi daga sadakar da aka biyo bayanta da cutarwa da gori da maganganunsu. Wallahu ganiyul halim, Allah wadatacce na ga bayu ne, ko su bayar ko kasu bayar, ba inda Allah ya naƙasa. Halim, Allah mai hankuri na ta yadda bayu ne ka saba mai dare da yini, amma kuma Allah ya kau da ka ya kale su. Zakara ta'ala arba'ul maratibul ihsan. Allah ya ambata mana matakayan imani guda uku, abin da kyautawa guda huɗu. Martabatul uliya, mataki mafi daraja, annafaqatu sadara anniyatu saliha. Ita ce bawa yana ci da dukiyarsa da kyakkyawan niyya dan Allah kawai, ba ya san kowa ya sani, yana yi da kyakkyawar niyya kuma dan Allah. Wala bai taba munfiqul munnan wala adha, ba abi bayan wanda an ka ciyar ba da gori ko cutarwa. Summa yi liha qaulul ma'rufin, sannan kuma a biyo nata da magana ta ƙwarai. Al-ihsanul qawli bi jami'il wujuhi, Ya zan kana faɗa ma kuma waɗanda kake iya ba, ka ba su, kuma ka ne musu magana ta ƙwarai, ta magana ta kowace irin huska. Domin galibi shaiɗan na rinjayar waɗanda adda abin hannunsu, har da ma magana ƙwarai ba su yi da mutane gan suka wasu hisu. Dai za ka suka ce wani gida irin masu wadata, to shi ba shi da maslaha, abin da dole ne ka so shi a daidai. Don haka tun da shi an mai gida, tun da shi adda arziki ne, tun da shi ka basuwa, wai bayar wadda kaka yi halan ba Allah na baka ka basuwa ba. In Allah ya ƙyale ka kana baya ba gauna na buɗa ba ko turuwa ba ta kai buɗa ba, amma kuma ba abin. Ashe in Allah ya baka kabba wani, if godiya ga Allah da ya baka abu biyu, ya baka kuma ya baka zuciyar yi. Wani na nan an bashi ko ci bai yi ba zai yi kyauta, gadi ɗaya ke yi, kana ganin wasu. To kada ya zan ka ciyar kana maganganu na izza da walakantarwa ga wanda ka ci suwa. A'a, ka yi musu magana kuma ta alkhairi da maganganu na ai ta kowace irin huska wadda za ya sa su ga cewa wane na waɗannan ayyuka don Allah, babu walakantarwa. Amma ko ka ba wani kai mai walakanci, to gobe in ka kira wani ba, in wani ya zo wani ba zai zo ba. Allazi fihi sururul muslim, ka yi magana wadda ka faranta musulmi rai. Wa itizar min as-sa'ili idza lam yuwafiq indahu shay'an, kuma ka yi ba da uzuri ga wanda ya roƙe ka idan bai dace da kana da wani abin da ka bashi ba. Sanda wani ya kada kai ne ya ce ma wani ina cikin matsala, don Allah a taimake ni, to kai da ka yi mai kaskanci, kai haka kawai ka zauna ka komai sai an ci ka. Ka zaune an ce wani ka ce mai mata ka ta ciki, ya ce Allah ya baka nota sota tara, duk ba kana nan zaune. Allah bai jarabe na ba, shi yasa ka ga magana. Allah ya sa mu gane. A kai in ba ka da abin ciyarwa, ka yi magana ta ba shi uzuri mai kyau, Allah ya baka gaba abin da sauƙi. Ita duniya ko ina ana ya samu, ko ga abin wata rana iske bai ga hannu kusa da sauran abu uzula, amma dai ka gaya mai gana mai kyau ga wanda ka iya rukawa din ya ruka. Shi kuma mai iya rukawa din ya san cewa ba ko ina aka kullum ana yawon kurku ba, kada ya mai da abin sana'a. Irin yadda wani da sa'atawa ya sa takalma ne ya mai da abin kasuwa. Yau mun ci kasuwar Mabera, gobe mun ta zamu ci, jibi gidan dare, gata Rinjin Sambo, gata kullum duk sati akwai inda za ana wagga shiya don aka yi, in aka kare gobe wata shiya aka yi, in sati ya yi sati biyu to wata shiya an dan kwami sai a sake dawowa. Wai ita ce sana'a, kaga wannan wata wahala ce da kaskantar da kai. Wa gaira zalika min aqwalil ma'ruf, da wani wannan dai na magana kyakkyawa wanda zaka faɗa mishi. Wa thalitha, mataki na uku, ihsanin bil afwu wal maghfira. Kuma ana son bayan wannan ciyarwar da kake yi ya zan kana afuwa da yahiya. Amma asa ilayka bil qawli wal aw fi'li, ga wanda ya muna na gare ka da magana ko aiki, ka ji mai wuya, ka bayar ka ciyar dan Allah, kuma mutum shi yi maka abin da ba daidai ba, kuma ka yace ka yahe masa kuma ka gafarta masa. Ita ce babban mataki. Ka bayar ka yi don Allah, kuma wanda ya yi ma ba daidai ba kuma ka ci ka yahe masa. To mu akwai huska biyu, mu ɗan Najeriya matsala gare mu. Idan wani ya zo ya yi ma kai ya mai, to ya bi shaka hanya ko biyo na zahibi. Wani bi in baka da tsauri to wulakanci zai yawa. To amma dai ba ko ka tsaurin kare kai, to kada ya zanna wulakanci da cin zarafi. Wa hadha afdal min rabi, wannan shine mafi daraja daga na huɗu. Wa khairu minha wa hiya allati yatabi'uha mutasaddiqul adha lil mu'ti. Mafi ma shine bayan kana wannan yahiya, wanda kake ciyarwa ya biyo ma da kazanta ga wanda aka ba. Ya baka, ka san akwai wasu sai ya ka ba shi kuma ce yanzu duk kwata 10,000 ga wani, Allah ya kwata mun ga makiyan Allah can. To makiyan Allah kuma Allah ya kwata ma gare haba. Li'annahu kadran ihsanihi wa fi'l alkhair wa sharra, domin ya sa ya gurbata mai kyauta shi da ayyukansa na alheri kuma sharri.
Fal khairul muhsin, abinda ahli tsintsa, wa in kana mafdulan khairan min khairin ladhi yukhalidu sharra. Mabibici ga cikin mutane shine wanda alkhairi kuma yayi cuɗanya da masu sharri gare sa. Kana alkhairin kuma suna ƙulla maka sharri. Kar mu manta da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi da ya ga manzon Allah ya ce mai ina da yan uwa, ina hankuri akan su, ba su hankuri gare ni, ina ba su, ba su bani, ina aikin ilimi, abin ilimi su sai mu aikin wuta. Mi annabi ce mai la in kunta kama qulta, in ka zamo yadda kace to ka ji sharadi, kada ka zan kare kankana, don akwai dan rakadi akuya yan yayin ruwa ɗaya ta ajiye ta da kuwa, sai ya ta yayi sharri sannan zo ce ni wallahi wani shi ta kuma a ƙoƙarin ya rusa abokin faɗa ne da ya kashe faɗa da shiya, shi ka sharri kuma shi ka talla sharri, saboda me ka a gano cutar da yake yi. Allah ya sa mu gane. Wa fi hadha tahdhirun azimin liman yu'zi man yasaddaqa alaihi. A cikin wannan akwai tsoratarwa mai girma ga mai cutarwa ga wanda ka aka wa sadaka a kai ne, ka wa mutum sadaka ka zawo kai mai cuta, wannan akwai cuta, kai ma ka ji tsoron kanka. Kama ya fa'alhu ahlu lu'um, kamar yadda ma'abuta zargi ka aikatawa, su kai musu alkhairi su biyo ma da sharri. Wal hum wawaye mutane, wal jahal jahilan mutane, kana yi musu alkhairi, kana zama musu haƙuri, kana taimaka musu, amma su suna buƙatar sharri a kanka. Wallahu algani, ya ku bayu, Allah ya gaya mana cewa Allah mawadaci na an sadaka ta ga sadakar bayu, wa an jami'il ibadihi, Allah ya wadata ga dukkan bayu ne. In ma gaba ɗaya kuka yi tawaye ba ku taimaka ba ga inda Allah ka san ku taimaka ba, abin da ya su ga Allah. Halimun, kuma mai hankuri na, ma a kamalin gina'i, tare da yana da kammalar wadatar da in ya so hukunta kowa yana da hukunta shi. Wasu a yahu, baiwa Allah ta yalwanci ko'ina. Ya halimu anil asina, Allah yana hankuri ga masu saba mai dare da yini. Wala yu'ajilan bil uquba, bai gaggawa yi musu uquba tunda sun taba shi yanzu yanzu a musu ramuwa. A'a, a taba shi, a taba shi, a taba shi, ya ƙyale kowa, don akwai da za a haɗu da kowa da kowa. Bal yu'afihim, sai Allah ya kauda kai. Wa yarzuquhum, ya ciyar da suwa. Wa yadruku alaihim khair, kuma ya rizqo musu alheri. Ga lahiya, ga iskan Allah kana sha, ga komi a jikinka, ba ka da abin da annaka sai wanda Allah ya ma, amma kuma Allah ya ƙyale ka kane mai daga ne. Wa hum yubarizuna lahu bil ma'asi, amma su bayu na hito na hito da Allah da saba masa, amma yana da karhin karya su cikin sakan guda su zan tarihi, amma kuma Allah ya kauda kai haƙuri akan su. Wannan Allah ya ba mu irin wannan haƙuri, Allah ka taimake mu. Sun manafa ashaddan na'ayi liman a'ana limanni wal adha, sannan Allah ya yi hani mafi tsananin hani ga mai gori da ƙazantarwa. Wa da zalika masalan faqala, Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah tabaraka ta'ala yake gaya masu imani masu ciyar da dukiyarsu ba dan Allah ba, suna biyarwa da wasu cutarwa ga wannan dukiya, suna aikin banza ne domin suna aikin da ba su da amfani ne. Sai Allah ya ba mu misali muƙuna'i, wadataccen bayani, misali wanda ka sa ɗan adam ya yi taka tsantsan da ayyukansa na sadakokin da yake yi domin su amfane shi a lahirarsa. Domin shaidan Kana iya rinjaya shaidan Allah ya sa ka yi, amma daga bisani shaidan ya rinjaye ka, ka rusa wannan aikin da kawo Allah. Allah ka karɓa mana ayyukan muka ba mu iko yi don ka. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha. Ya kuma su imani, kar ku rusa sadakokinku ku bata su ta ɓangaren ciyar abin nan gori da cutarwa. Allah ya ba mu sa ce kallazi yunfiqu malahu ri'a annasi, cikin waɗanda suke ciyarwa ba amfani kamar wannan da ke ci da dukiyar ri'a annasi don mutane su gani. In kaga ƙwazo ne to za a taru, in kaga ƙwazo ne an tara mutane kuma ana yabo ne. In kaga himma ta yi zai wa Allah aiki amma sai an kaɓa mashi. Wala ibn billahi wa yawmil akhir, wannan bai imani da Allah da na ƙarshe ba. Wanda ya yarda da kiyama za a tsaya a biya bayu sakayyar ayyukan da suka yi, ba zai ciyarwa ba yana ba ɗaya ba mutane. Wanda ya yarda da Allah yana da abin basa in an yi ni kiyama, ba zai ciyarwa ba don ganin wani buɗan wanda adda abin baya ka buɗa ya yarda da shi ya. Sai Allah ya ba misali ya ce masalahu, irin misalin wannan mutum da ke ciyarwa da cutarwa da riya, kamar sal safwanin alaihi turab, kamar misalin wani falalan duci ne, duci ne sai abin nan turbaya ta zo ta haye shi. In ka zo ka gani sai ka aza cewa ka ga wurin aza abinci ko gona ko wurin ƙwarai, ashe kankara ta iska ya kwaso ƙasa ya rulhe ta. Fa asabahu wabil, ruwan harko Allah ya mamagon hadari, hadari ya bungulo da ruwa duka wannan ƙasa ta daga, fatarakahu salda, tabbar wannan ƙanƙarar ita ɗai zallar ta faƙa, la yaqdiruna ala shay'in, bai da ikon riƙe komi. Yadda wannan hokon na dutsen nan komi bai tsaya gare ba, ruwa ɗaya haka zama guda ya rusu dukkan lalatai mimma kasabu na abin da za a aikatawa akai. Wallahu la yahdi qaumal kafirin, Allah bai shi da mutanen da aka hare. Allah ka shirya da mu. Daraba Allahu hadhihi al-ayat, Allah ya ba misali cikin wannan ayoyi thalathul amthila, masallai guda uku. Liman fiqil ibtiga'i wajhihi, da mai ciyarwa dai don neman yarda Allah, walam yattabi nafaqatuhu mannan wala adha, bai biyo bayan wannan ciyarwa ta haɓa da guri ko karantara. Waliman atba'aha mannan wal adha, da mai biyowa da ita da ciyarwa da kazanta mara'i wannan da ke rinja. Wa amma al-awwal, amma shi na farko, fa innahu law kanat nafaqatul maqbula mudha'afatun, da kasance sadaka ta zan karɓaɓɓa, Allah zai ci lullun kame ita li suduriha an iman, dan ya gabatar da jiwa ta da imani wa ikhlas tabar cikin abin nan ihsani ibtiga'i mardatillahi.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Allah yake ƙara bayyana mana wannan ciyarwar da ke yi masu ciyarwa ba don Allah ba. Sai Allah ce masalan ladina yunfiquna amwalahum ibtiga'a mardatillahi, misalin waɗanda su ko ke ciyarwa waɗanda ke yi don neman yarda Allah. Allah ka samu cikin su. Sun bayar da dukiyarsu, sun saka dukiyarsu, me ya baya suka yi? Sun yi ne da su nemi yarda Allah. Wa tathbita min anfusihim, da samun tabbatutuwa sakayyarsu a wajen ubangijinsu. Wa'annan mutane kamar misalin jannatin bi rabwatin, kamar misalin wata hadama gona ta mana ibtiya, tudun gona mai tsatso mai ɗaukar dausayi. Fa asaba wabilun, aka yi wani irin mamagon hadari. Fa atat ukul hadifaini, ruwa suka wadaci wannan gonar, gata inda zahin rana na bugunta kuma sanyi bai faƙewa maza.
Ga ruwan sun wadatu, tabba da abin da ya kamata ba su wa lunki biyu. In ana ɗan manin a yi 10 sai ga 20 an yi. Wa in lam yusibha wabilun, idan ma ba a yi ruwan saman da yawa ba, aka yi 'yan ruwa matsakaita a shekarar ba ruwa da yawa faɗal, kuma za ta ba da hadama tunda gonar na da kyau, kuma za ta ba da abinci yadda aka buƙata. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah ga ma'aikatawa, Allah ce masanina. Wanda ke ciyarwa ibtiga'i mardatillahi, don neman yadda Allah, wa tasbita min anfusihim, ay yunfiquna, suna ciyarwa, wa huwa thabituna ala wajhi Allah samaha wa sidqil misl hadha al-amal, suna ciyarwa da neman yarda Allah da ke sakaka zuciya, da ciyar da gaskantawa akan wannan misali na wannan aiki don Allah. Allah cika masalar jannatin bi rabuwatin, kamar wata irin gona ta mai kyawun ƙasa wanda a wuri mai kyau, wa huwa makanul murtafi, yana bagire mai kyau, li'annahu yatabayyanu lirawahi wa shamsi, don inda yake iska na kai ga gonar, ba wani abin da ya taushe 'ya'yan itacen ko kayan gonar ya zan iska bai kai gare su, kuma wa shamsi ga zahin rana, wal ma'u fiha kathir, kuma ga ruwa cikakku wadatu ga wannan gonar. Wa illa masuha zalika wabil, idan wannan mama fi dallaka sai ta ba da cikakken abin da ake buƙata. Lidibil mambitiha, don kyawun wurin tartarta, wurin hitarwata yana da kyau, wa husnul ardiha, ƙasan mai kyau ce, wa husulul jami'ul asbabil muwaffira, kuma tana da dukkan abin da ake buƙata ga samun gona cikakke, linamuha, don karuwar 'ya'yan itace, wa zahawa, da ba su kyawu, ismara, da 'ya'yan itace masu kyau. Wali hadha ata ukul hadhi ifaini, dalilin gona mai kyau kuma ga ruwa wadatattu sai ta lunka balunki ga abin da ke basuwa mudha'afan. Wa hadhihi jannatu allati ala hadha alwasf, kuma wannan gonar da adda wannan sifa, hiya a'lal ma yatlubuhu an-nas, ita ce gona mafi kyawun abin da mutane ke nema. Wa hadha amalul fadil bi a'lal manazil, wannan shi a misalin aiki na gari shina da mafi ɗaukakar masakayye da magida a wajen Allah, wanda ke bayarwa, wanda ke ciyarwa don Allah, shi kuma Allah na lullunka mai don yayi aiki mai kyau. Allah ka ba mu ikon ji donka. Sai Allah ya ce:
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ka sa mu cikin masu tunani. Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu wani misali wanda kasa ɗan adam ya ƙara sara damtse ne ga yin aiki don Allah. Dukkan abin da kake wannan rayuwa taka, ka samu 'ya'ya, ka gina su su yi karatu, su gina su su iya kasuwanci, su tsayi ga kansu a duniyarsu, don tsammanin kayan da ka shaida akwai ran da za ka kasawa, kana buƙatar masu agaji. Idan ba ka da ma'agaza za ka walaƙanta in ba abu kare Ubangiji. Sai Ubangiji tabaraka ta'ala yake ba mu labari. To idan kana zuwa ba kai dan Allah ba, kana rushe kanka ne. Yadda shi ma wanda bai gina kai ne ba, yawa kai ne tanadi, ya rusa kansa. Ce kama wanda adda gona, ga abinci, ga komi, tsuha ya kama, ga iyali, ga komi, sannan kuma Allah ya ƙona gona ya bar da ɗiya yan dugu-dugu.
Kana da 80, babu ɗan shekara 15, kowa sai ka bashi. Kuma duk wata hanya da kaka yi kaya da taya, in kasuwanci na ya tsaya, in yi aka da kai an bari, siyasan ma yanzu kowa ya jaye ma, duniya ma ta baka bai, ga ka da ɗiya 'yan bana bakwai, komi sai an basu. Sanda kake da matsananin buƙata, ita aka ce ma abin nan ino sahiya. A ƙurciyarka ka ji daɗi, tsuha ya zo ma sanda ya kamata ka huta, an jaye inuwa, an barka ga rana. To goma inuwa mana ce, da ita inuwa mana ce babu magana rana, ko da taka faɗuwa an ci mami dare. Idan ka ji daɗi a ƙurciya, a tsufa ya zo ma barkace ka ƙasƙancin rayuwa. Amma a lokacin da tsufa ya kawo ma, Allah ma sutura, sai ya lulluɓe ka da bayo da ba a ganin ka. Allah ce wa amman mala ce wa amman man anfaqa lillah, amma wanda ke ciyarwa dan Allah, summa atba nafaqatahu mannan wa adha, sai biyo bayan wannan cutar ciyarwa tahi da gori da cuta, aw amalan aw amila amalan, ko ya aikata wani aikin da ba aka so, fa ata mubdil li dhalika al amal, ya zo da abin da ka rusa wancan aikin nashi. Fa hadha misal sahib alladhi janna. Wannan shi adda misalin wanda adda wata gona, shina da gona tana buƙatar komi, ga itace, ga gona mai kyau, ga ruwa, ana komi ana ɗiba cikin gona. Lakin salada alaiha isar, sai Allah ya kawo mata wani irin mahaukacin iska, wa huwa rihun shadid, wani iska mai tsanani, fihi narun, kuma Allah ya koro wuta gabas. Iska na kalla itace kuma wuta na bugu, ga iska ga itace. Fahata da cikin 'yan mintuka gona ta koma tarihi toyi. Wala zuriyatu du'fa, yayin da haka kuma ta ci mai a nan na ya dogara a gona ta haika kallo da shi da 'ya'ya ne, yana da zuriya masu rauni, ƙananan yara. Wa huwa da'ifun qad asabahu al-kib, gahi mai rauni, tsuha ya kama shi. Wa hadhihi al-hal, kuma cikin wannan hali, min afza'ul hal, sai shiga wani hali mafi hirgitar halaye. Wali hadha sadara hadha al-masal, don haka Allah ya ba da wannan misali tun farkon aya ga wannan misali bi qawli ci aya waddu ahadukum, e ɗayan ku na san, ila akhir haza ƙarshe, bi istihamil mutaqarrir inda al-mukhatibain al-fazi'at, yi da yin tambaya ta tabbatarwa ga abokan magana waɗanda ake waɗanda ransu zai firgita, yadda ka ji wannan tsohon cikin wannan hali mawuyaci zai tsufa a cikin nakasa, haka kai ma a rayuwarka za ta nakasa wanda baka yi don Allah ba. Fa inna talafaha dafa alwahida, sai ga gona ta halaka cikin lokaci zama ɗaya, ba da zahawul ashjariha, bayan 'ya'yan itace sun fara alama kosawa, wa inna'il samariha, da yinina 'ya'yanta, masibatul kubra, sai ga masiba mai girma ta hada ta. Summa husul hadhihi alfaja'a, wannan abu ke da ya fada mata, wa sahibuha kabir, mai gona tsohona, karar da ifa alul amali, ko aikin ƙarfi za a yi ba ya iya zuwa aikin ƙarfi. Kuma wala hu zuriyatu du'fa, ga hida masu yara ƙanana zuriya, la musa'ad minhu lahu, babu wanda zai taimaka mai akan sai shiya. Ma'unatu alaihi, ga ma'unatu sana akai ne. Faja'atul ukhra, wata da ita da daban. Fasara sahibu hadha al-mathal, sai ya kasance misalin wannan misali, allazi amala lillah, shi a misalin wanda kayan aiki don Allah, summa abda amalahu bi munafi lahu, sai ya bata aikin nan da abin da ka kora wannan aikin, abin da aka gaya mai hina rusa aikin, sai shi dan ingiza shi sai ya je shi yashbihu hali hadha sahibul janna, yana da misalin wannan ma'abuciya wannan gona, allati tajara alaiha almajara, wanda dukkan abin da gudana gudana kanta. Hina ishtadda daruratahu, sannan lalura take da tsanani, ila yana da buƙata gonan, sai ga cikin wannan hali. Almisal salisu alladhi yara'i nasa, da misali na uku wannan da kayan aiki don ganin idon mutane, Walaysa ma'ahu imanun billah, tare da shi babu imani da Allah. Wala ihtisabi li thawabihi, ba yana yin aiki na ba don buɗe sakayya ga Allah. Shi yana yi don ayaba, shi yana yi don a ce yayi, shi yana yi na don in za tashi buɗar siyasa a ce mai ya lisa wa mutane aika da shi. Haisu shabaha qalbahu bi safwan, shine misalin wancan ɗan riya aka siffanta zuciya ta da wannan kankara. Wa huwa al-hajar amlas, shine duci mai santsi wanda babu ko garje garai. Alaihi turabu, wanda an turba ta ruhe. Yazunnu ra'i, shi mai riya aiki don riya, annahu idza asabahu al-madar, idan ruwan sama ta samu wannan, ambata kama tambutul aradi ba, kamar yadda sauran gonaki masu kyawo take fitarwa, shi zai zuwa, lakin kalhajar, sai dai ta koma ta kamar ducinta sanda aka yi ruwa, shi komi ba magana shuka ta hito ba, magana ma komi babu a gona ta. In ma abin da ya sa yana ciki, shi ma an ta da shiya. Allazi asabahu alwabil shadid, wannan kankara da aka wa ruwan sama masu yawa. Fa azhaba ma alaihi min turab, ruwan sama ya ta dukkan abin da a gare, fatarakahu salda, ya barta tana nan kwakwalta. Wa hadha masal mutabiqun liqalbil mura'i, wannan shi a misali na misali daidai da zuciya mai yin aiki don riya, allazi laysa fihi iman, wanda yana yi ba da imani ba, bal huwa qasin la yalinu wala yakhsha'u. Kai shi mai riya zuciya ta kikasa sata, ba ta taushi, kuma ba yana yi da tsoron Allah ba. Fa hadha a'maluhi wa nafaqatihi, wannan ci ayyukansa da aikatawa dan riya da ciyarwa tai, la asala laha ta'sisin alaihi, babu tushe inda za a zo wannan ayyuka. Aiki sai da tushe yake tsaya. In kai gina bisa ruwa ba ka tsaya ba, haka in kana da aiki da riya ba su da wurin tsayawa. Fala gata laha tantaha ilaihi, kuma babu inda za su tukuwa zuwa gare shi. Bal amalahu huwa batil, aiki ne durusa shi li azama shartihi, don ya rasa sharadin da ka sa a karɓi aiki. Wallazi qalbahu batalal ba'd al-wujud sharti, shi ko wanda ya rusa aiki ne bayan ya samu sharɗi, sai da yayi aiki kuma da niyya ba don Allah, amma sai ya biyo da kai ne yasa guduma ya rusa aikinsa. Liwujudul mani'i, don ya zo da abin da an ka hana mai rusa aiki. Fal awwal maqbulul mudha'if, amma shi na farko aiki ne an karɓa mai wanda ya aiki don Allah ya cika sharuɗa, kuma an lullunka mai suwa. Liwujud shartihi, don ya samu sharuɗin da ake buƙata ga aiki, allazi huwa al-iman wal ikhlas wa thabat, wanda shine imani da ikhlasi da tabbatuwa ga aikin. Wa intifa'ul mawani al mufsida, kuma ya kori ga dukkan abin da ka bata mai aiki ne. Wa hadha amsalu thalatha, waɗanga su amsalle guda uku, ta ɗabi'u ala jami'il amilina, sun hau dukkan wani aikin da ake yi, ba sai ciyarwa ɗaya ba. Kowane irin aiki yana buƙatar ka yi dan Allah, kada ka biyo da abin da ka rusa shi, ko kuma ka rasa sharaɗin da aka karɓi aikin. Idan ka yi aiki da baka cika sharaɗin karɓi aiki ba, ka yawa banza aiki. Kuma idan ka yi aiki, kada ka biyo da baya ka rusa ayyukan naka. Liyazin abdun nafsahu wa ghayruhu, dan bawa ya aunar da kai ne da wani ne. Kada ka yadda, kada ka rusa aikinka. Wa bi hadha mawazinin adila, ko yaushe ka ɗabbaka ayyukanka kana auna waɗannan ma'aunayye naka na adalci, ta yaya ayyukanka za su kasance suna nan baka rusa su ba. Wal amsal dabiqa, da waɗannan misalai abin tabbatarwa. Allah ya ce wa tilkal amsalu, Allah na cewa waɗannan misalai nadarabu halin nas, muna buga su ga mutane, wa ma yu'aqiluha illa alimun, babu mai hankalta ya gane abin da Allah ka so sai masana. Shi wanda baya da sani sai yana kallon aikin wani shi ya rushe naka ma in baka yana ba ya rushe. Kuma kada ka ɗauki cewa sai ciyarwa, a ɗauki kowace ibada ka cika sharuɗanta. Idan baka cika sharuɗa ba, ba kai dan Allah ba, ka rusa ibada ka tun da farko, ka rasa karɓarta ga Allah. Allah karɓi muna ayyukan muka, babu ikon yi donka. Allah ya ce lokaci yayi. To abin da ku isa ba Allah ta'ala kawo mulada akai kurakure, Allah shi gafarta mana, bukatu mu kanana da manyan Allah shi biya mana, haɗuwa mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, wanda ka ɗauka karatun nan Allah ka saka mai da fice alkhairi. Yan uwanmu da ba su da lahiya, Malam Abdullahi Bala da Malam Abdullahi Yabo da Malam Salihu, Allah ka sauka musu da bayan Allah daban-daban. Allah ka sa ya zama kafara, Allah ka yaye musu dukkan damuwa. Mu da an rayu, Allah ka ba mu rayuwa ta imani, ka ba mu iko don ka da ne mai daka, ka gafarta mu uwaye mu maza da mata, ka sa aljanna da su amma kuma sai da ka ba mu, Allah ka shirya mu da su aka da mu aikin ka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.